Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa kashi na 36 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama ni nake karanto muku. Sati 2 tsakani, ranar nan muna zaune dukkanin mu a falo. Anti ce ta sauko daga sama ta zauna, take cewa Fati ta shirya mata kayan su twins, za ta Abuja gobe. Tafiya ta kama ta. Ta juyo garin tana cewa ke ma Safiya ki shirya, dan da ke zan tafi, saboda yaran nan ba za su bar ni in yi abin da ya kai mu da sauri ba. Ai kuwa Fati ta ce, "Anti, ni ma in shirya, ina son zuwa Abuja wallahi." Ta ce da Safiya zan tafi, ko ita dan yara zan tafi da ita. Suleiman zai yi bikin buɗe kamfani a can da gidan da ya saya. A take Fati ta shiga roƙonta wai ta je da ita. Ta ce, "Karatun ki fa Fati, kina fa wasa da karatu, gashi kin kusa rubuta jarabawa fita. Ke ma aiki a yi wa kanki faɗa, wai kamar ki har yanzu a secondary school." Turo baki gaba ce tana faɗin, "Na dai gane kin fi son Safiya da mu a gidan nan, komai sai ki ce Safiya." Ta ce dole ne in ce Safiya don ta fi ku hankali da tunanin abin da ya kamata. Ko ruwa kuna iya ba mutum ne? Ba kwa iyawa, komai sai dai ku zauna ita ce take yi. Faiza ma ta ce mata, ta ce duk su shirya mu tafi tare. Sannan aka samu lafiya, don da Fati ta hau sosai sai faɗan maganganu take. Kowa ya shiga shirin tafiya don ta ce sammako za mu yi mu tafi. Kaya kala uku kawai na ɗauka, ko shi dogayen riguna ne kawai na zaɓa. Tun da safe muka kama hanya Abuja, a mota muka yi tafiya. Don mijinta baya nan, sun tafi aiki. Sai bayan watanni za su dawo. Gidansu na Abuja muka sauka, wanda a gidan mijinta ne, wanda idan hurɗa ta kama shi a nan suke zuwa su sauka. Gida ne mai ɗauke da dakuna huɗu da falo ɗaya. Ɗaya na mai gidan inda ta zauna a ciki, sai ɗayan wanda Fati da Fa'iza za su zauna. Ni da yara ta ce mu shiga guda. Babu wata hira don kowa a gajiye yake. Wanka kawai muka yi, sai abinci da aka kawo mana daga wani gidan abinci. Ina jin Fa'iza da Fati na ta santin abincin don daɗin shi. Ni ko takura bai bari na ci sosai ba, don na lura dukan su biyan kamar yanzu sun tsane ni a gidan. Don yawan nuna mini kula da mai gidan namu da kuma anti take yi a gaban kowa. Na riga kowa shigewa, ashe Suleiman ɗin ya zo gidan bayan na shiga barci. Nan Fati ta kama rawar kai, sai da anti ta tura ta ciki tukunna suka samu keɓewa. Washe gari tun da safe da ta fita bata dawo ba sai wuraren ƙarfe 4 ta dawo cikin gidan. Nan ma bata huta ba don wasu suka zo suka ƙara ficewa. Har na kwanta sai ga anti ɗakin namu, hannunta riƙe da carbi tana ja. Shi yasa nake son ta, dan duk waye wata bai sa ta bar ibadarta ba. Miƙewa ne zaune daga kwanciyar da nake, ta kalle ni ta ce, "Wai ko kin ɗauko kayan ƙwarai kuwa Safiya? Dan taro ne na masu hannu da shuni fa za a yi." Na ce, "Anti, na ɗauko wannan rigar da kika siyo mana ranar nan." Na faɗa tare da kallonta. Cike da tsuke fuska ta ce min, "Ai da kin tona mana asiri a cikin taro. Yaushe zaki ce wannan rigar kika ɗauko? Kin san ko yawan jama'a da za a tara a wajen? Ai kuwa da nuna zan yi ba tare da ke muka zo wajen ba." Ta faɗa tana kallo na da dariya. Jin na ce, "Anti, wannan rigar mai bala'in kyau. Kin ga yanzu ma fita na zo, ki raka ni mi. Dama na yi tunanin hakan. Ki shirya, ina fitowa yanzu za mu fita da Fa'iza. Ba zan je da wacce mai rawar kan tsiya ba, ta bani kunya." Ashe har ta faɗa wa Fa'iza. Ko da na fito Fa'iza na falo zaune. Kallo na ta da hijabi da doguwar riga, ta wani kwashe da dariya. Sai kuma ta ce mutuniyar take ba tana ciki, fushi take yi wai ba da ita za a je ba, da mu za a fita. Muna cikin magana sai ga anti ta fito. Ta kira Finke tana cewa ta kula mata da ya. Na muka fita tare da rufe ƙofa gidan, muka yi wa Finke sai mun dawo. Wata mota baka ita muka tara a waje. Baya muka zauna inda sai wani kamshi da ban taba ji baya da ke hanci na, ga sanyin AC. Wani irin yanayi a motar mai daɗi. Ita ta zauna gaba tare da direba, muka kama hanyar fita daga gidan. Kallon titi nake inda na ji Faiza ta ce, "Ina wuni ya Suleiman?" Sai lokacin na ɗago daga tunanina. Ni ma na ce da shi ina wuni, ya amsa mana a tare.
Sai hira suke yi da anti. Tafiya muka yi mai nisa sai ga mu bakin wani shago mai girma, a nan muka furfuto inda muka bar shi a cikin motar zaune muka fara shiga. Mu da anti. Tunda nake ban taɓa zuwa wuri irin wannan ba a rayuwata. Sai dai ban nuna ba saboda nutsuwar da Allah ya muni. Su ne a gaba ina bin su a baya. A hankali an ta ce mu ɗibi abin da muke so. Wajen takalma da jakankuna muke dubawa. Na ce, "Anti, kin ga wasu kaya za su yi wa 'yan biyu kyau." Sosai ta jiyo tana ce min, "Ke ma kin duba naki ne?" Jin na shiru ya sa ta jiyo tana fuskanta ta tare da cewa, "Me kika zaɓa ne?" Na ce ban ɗauki komai ba. Kai ta girgiza kawai ta ci gaba da ɗaukar abin da take so. Tafiya take yi tana faɗin, "Sai ki zaɓar ma 'ya'yan naki kayan." A tare muka je wurin kayan yara, nan na fara duba masu kyau. Bata mun magana ba sai wucewa ta yi layin riguna ina biye da ita. Can ma ita ce ta zaɓa tare da atamfofi. Ni da har muka gama a shagon ban ga Suleiman ɗin ba. Sai ne zaton ya ajiye mu ne ya tafi. A can wurin biyan kuɗi muka haɗe da shi. Bai sai komai ba sai turare guda biyu ya ɗauka. Ba za ka ce tare muke da shi ba yanda ya nuna a wurin. Ni dai kafata ta gaji da tsayawa. Fita na yi daga shagon. Na samu bayan wata mota na jingina a jikina da ita. Sun gama suka kwaso kayan niki-niki suka fito zuwa wajen mota. Na tako inda suke na same su. Ɗagowa ce tana kallo na ta ce mini, "Yayi daidai. Me yasa kika fito daga ciki?" Na ce na zata magana za su yi shine na ba su wuri. Saki ta kawai tana buɗe ƙofar motar. Mu ma muka nufi motar muna buɗewa. Har muka iso gida ba wanda ya magana tsakanin ni da Faiza. Sai da motar ta tsaya ne muka fito, nan muka fara jidar kayan zuwa ciki. Sai lokacin na ga ashe ba ƙaramin sayayya muka yi ba. Ɗakin anti muka nufa da kayan, ta ce mu dawo da su ƙasa. A nan muka zube a falon. Ta ja wata leda, ashe nama ne a ciki, tana ci ana fitar da kayan. Miƙo min wata leda ta yi shaƙe da kaya ta ce, "Ungwana ki matsoraciya kawai." Ta kuma miƙa min wata ƙaramar leda da kayan lemo a ciki da nama. Faiza ita ma ta ɗauki nata zuwa ɗakin. Kowa shige muka kwanta. Da safe dukkanin mun makara ban fito da wuri ba saboda gajiya. Ina kwance bayan na yi sallah na ɗan koma bacci, ban yi nisa ba anti ta shigo da hijab ta tayar da ni, na miƙe zaune tare da gaishe ta. Kallo na ta ce, "Safiya kuwa kin yi sallah?" Cikin girmamawa na ce, "Anti, na yi sallah." Ta ce, "Madalla, tashi mu fita a gidan nan tun wayancan sakarkarin ba su tashi daga bacci ba." Har muka gama muka fice daga gidan ban sani ba. Wurin gyaran gashi muka tafi don har da ni aka yi wa. Bana so amma sai da anti ta takura min dole aka gyara mini. Ni kaina na san gyaran ya fito min da kyawun surar fuskata don ban taba gyara irin haka ba. Ba mu dawo gida ba sai 12:30 muka shigo gidan. Mun samu sun cika fam sai dai ba mai iya yin magana a cikinsu. Dole kuma suka gaishe mu suka yi mana sannu da dawowa. Nan muka zube a falo tare muna neman abinci. Ina yawan mamakin yadda sam anti ba ta kyama mu'amala da ni kamar yadda gidanmu suke nuna mini. Sai da muka gama ne Faiza ta kula da gyaran gashin da aka yi min. Ta ce, "Wai dama anti wurin gyaran kai kuka tafi ba tare da mu ba?" Mumtse fuska ta yi ta ce, "Idan kun shirya direba yana waje sai ya kai ku. Kin san bana buƙatar ƙorafi." Sai a rara rara suke aika min a fakaice, ban dai kula su ba. Anti ta shige ɗakin ta. Sai lokacin Faiza ta samu yin magana akan fitan mu. Na ce mata ni ce na ce zan bi ta. Ta ce da ni to in bi ta ɗin. Fitowa anti ne ya hana magana yin nisa. Sosai ta fito tana cewa, "Da kuma kun tashi da safen kun shirya, ai da da ku za a je, ba ku sa Safiya a gaba ku ne mata magana ba. Yanzu ku tashi ku yi sallah ba ku zauna mai da magana ba. Safiya, in kin yi sallah a fara haɗa kayan gift ɗin nan tun ba a yawa ba, ki kira Funke sai ta taimaka miki. Su idan sun dawo sai su karasa a inda kuka tsaya ɗin, dan 8 za a fara program ɗin. Ba na son a samu matsala a wurinmu ko kaɗan." Miƙewa ne zuwa sallah, na ce da ita insha Allahu muna gama za a yi komai. Zan shiga in sallah, Faiza kawai ta amsa min ciki ciki maganar da nake mata. Sallah ne na fito, anti ba ta falo, don haka na bi ta a ɗakin ta inda na same ta zaune a ƙasa, inda ta idar da sallah ta ce, "Yau Safiya, kin ga ɗauko wancan buhun ki miƙo mini." Kuma da yake ai shi uban gayya ya ce ba zai gayyaci mutane da yawa a gurin ba. Sai ni ce ma na gayyato mai ƙawayena da mazan su sai abokan mai gidan da suke garin nan.
Na ce haka nake ganin sa kamar bai da rigima. Ta ce haka yake, sai kuma wannan kaddarar da ta same shi ta ƙara sawa yana gudun mutane yanzu. Kamar in ce wace kaddara ce anti, sai na ga me ya shafe ni kuma da zan yi wannan tambayar, ai bai shafe ni ba. Na miko mata inda na ajiye a gabanta. Mu fito falo kawai, kwaso duka ki fito min da su. Ta miƙe tana cewa ko dai in taimaka miki ne da kwasa. Da sauri na ce haba anti, bar shi kawai zan iya, ai ba su da wani yawa. Ta fice inda na fara kinkimowa zuwa falo, inda har ta zauna. Ba ɓata lokaci muka fara haɗawa da ni da Funke, tana nuna mini yanda zan yi. Ina mamaki a raina, ko bikin buɗe gida da kamfani ake wannan kyaututtukan kamar na wani biki wanda za a yi na shahararren mai kuɗi. Anti ce ke faɗin ba su yi ba ƙara ne Safiya, na ga abun bai wani cika ido sosai ba. Na ce wai anti, duk wannan za a ce bai cika ido ba? Ta ce kin san waɗanda muka gayyata a wurin ne? Jaka ne irin na matafiya, sai tawul na wanka, sai turare da man shafawa, sai su drinks da snack su muke zubawa a kowace leda. Sai muka shirya komai yanda ya dace, sai ta ce Funke ta kwasa zuwa mota inda direba ya kai su. Fa'iza ya dawo yana waje yana jira. Nan muka shiga kwasa ana zuba a mota. Na gaji amma babu halin in nuna mata na gaji dan ban so ta fahimci hakan daga gare ni. Ya tare muka fito inda yaran har suka fice waje. Nan muka kama hanya sai wata unguwa mai nisa. Tsarin unguwar ya fi na sa'anta haɗuwa sosai don gini ne sai ka ce a ƙasar Turawa. Ba hayaniya a gurin, kowane gida a rufe yake. Wani tsararren gida muka shiga da motar mu. Ta ce buɗe ido da kyau kika gidan da Suleiman ya kera dan dawowarsa nan. Kuɗi sun yi aiki wallahi. Ne mamakin jin kalaman anti, ta ce wallahi Suleiman mutum ne da yake tsayawa ga neman na kansa. Yaro ne wanda tun farko baya tsaya jiran sai an bashi. Haka ya taso da neman na kanshi. Gashi maraya ne, bai tashi da mahaifin shi ba. Dan tun yana matakin karatun shi na farko mahaifin shi ya rasu sanadiyar hatsarin mota. Dan dukiyar da aka raba musu ne a wannan lokacin ya fara juyawa, shine Allah ya sa mata albarka har ya kai haka. Ya taɓa aure, sai dai duka-duka watan su 6 suka rabu da matar. Motar mu ce ta tsaya a cikin gida inda suke tsaye shi da abokan shi. Dakatar da labarin ya taho ya buɗe wa anti motar ta fito. Abokan suka zo suka gaida anti, da gani sun santa dama. Ciki muka shiga, ni kan ba boyo dama ba kauya ce. Nan ne ta zuba kauyanci na gurin kalle-kalle. Na yi mamaki wa wannan Suleiman ɗin shine mai wannan gidan. Ni ko din na takura a wurin dan ban saba hulɗa da maza irin haka ba, dan yawan kallon da suke mun yayi yawa. Nuna mata ne na gaji, sai ta ce in je in zauna a makeken falon in jira su a nan tare da twins ɗinta muka zo. Akuwa muka to muka zauna a falon, na ci gaba da bawa ido na abincin shi. Waya ta ce ta kara, ina duba na ga Ummi. Allah sarki, ta ji shiru shine ta kira ni. Ɗauka ne muka gaisa, ta ce lafiya kuwa kwana biyu? Na nake faɗa mata ba ma Legas, mun zo Abuja ne da anti wurin bikin buɗe kamfanin kanin mijinta da za a yi yau. Ta ce shi buɗe gida da kamfani har wani biki ake mai kuma. Dariya Ummi ta bani, ban san lokacin da na buɗe baki ina kwasar dariya ba. A daidai nan suka fito daga ɗakin. Shine a gaba, sauran na bin shi a baya. Nan ne saurin gumtsewa kamar ba ni bace mai dariya a farko. Muna ta magana da Ummi inda suka zauna, sai na kasa sakewa a gurin. Ƙarshe dai dan in fitar da zargi sai na cewa anti ga Ummi na su gaisa da ita. Ta karɓi wayar tana murmushi, nan suka gaisa. Ina ji anti na ce mata ga ta nan ina ta bata wahala. Ba mu zauna ba yau tun safe. Ai Safiya tana da ƙoƙari wallahi, na ji daɗin zama da ita sosai. Sun gama gaisa ta bani wayar ne mata sallama tare da kashe wayar tawa. Na zauna a takure a cikin su. Inda anti ta umarce ni don buɗe jaka guda su ga yanda muka haɗa kayan a ciki. Miƙewa ne ina gyara mayafina da yake zamewa. Na zo na kawo kayan, Suleiman ɗin ya buɗe. Cewa yayi ba su yi kaɗan ba. Ban san lokacin da na ɗauko na ɗan kalle shi ba, sai na ji anti ɗin ta ce ga ta nan, ai na ce a ƙara don na san halinka. Ta ce wai ya isa haka nan. Yawa ya no a ƙara, na mata a saka musu atamfofi a ciki, na maza kuma a saka musu shadda. Kai Hamza, ka je ka ɗauko a ciki. Daga haka suka fice aka bar nan muka ci gaba da aikin ƙara kayan.
Ba mu dawo ba sai 6 na yamma domin shiryawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.